Wanda Allah ya ga dama yake zaɓar wanda ya so ya sa shi abin da ya so. Mun haɗu gaba ɗayanmu da mu da dukkanin wanda ya shaida la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi a cikin yarda da annabi Muhammadu annabinmu ne. Dan in babu wannan babu musuluncin ma gaba ɗaya. Wannan dukkanin musulmi mun yi musharaka a nan. To an ba wasu a wannan tashar, ba su ƙara gaba ba, suna nan suna riƙe da annabi gam akan annabinsu ne da ya zo musu da shari'a kuma sun karɓa suna yi. Mu ma haka, amma da ƙari. Mu mun ƙara gaba. Ba tare da ba zan tsawaita ba saboda yanayin kamar yadda malam ya faɗa na hali na lafiya da yadda take. Amma nusarwa ta shine a nan, ko da ba zan da in na ringa zayyano maka wani abu wanda kake kai wanda kasancewa ba ɗaya kake da waninka ba, to za ka zama ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Yanzu a taƙaice, bayan muna da waccan tarayya ta ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah da kowane irin musulmi na duk duniya a inda yake, wannan zaman naka a nan da ka bar inda kake, ka bar abin da kake yi, ka zo ka zauna a nan, me ya kawo ka? Idan baka zo nan ba, wacce shaida ta ɓaci? Ko ba mu zo mun zauna a nan ba, mun shaida Allah ɗaya ne, annabi Muhammad annabinmu ne. Amma zuwan mu nan, zaman mu nan, taraki ne a cikin waccan shaidar. Mun yi gaba, mun zo muna so mu ji annabin namu, mu san annabin namu, mu ga ya zame da abin da annabin namu ya yi. Wannan gaskiya ko shakka babu taraki ne a cikin soyayyar annabi Muhammadu, wanda ba kowa Allah ya yarda ya wannan ba. Ba kowa Allah ya yarda ya extra, ya ba da lokaci, ya ba da shimfiɗaɗɗiyar zuciyarsa ga annabi Muhammadu bayan ya shaida da aikensa, kuma ya tafi a cikin soyayyarsa. Duk wani abin da zai motsa masa annabi ya zama ya miƙo kansa, wallahi ba kowa aka yarda da wannan ba. Shi sa ka gode wa Allah da aka yarda maka da wannan. To amma ka san wani abu, yaushe ne aka yarda ka zama haka? Yaushe ne aka yarda ka zama masoyin annabi? Da wani lokaci ne? Bayan an haife ka? A'a. Babanka ne ya kallafa maka kai haka? A'a. Wane lokaci ne ka cancanta zama masoyin annabi ka ganka haka? Wallahi tun kan ayyuka. Dubi ni'imar da aka yi maka, ba ta yanzu bace ba. Baka ganka a haka ba sai da ka zama hakan tun kan haka. Baka san ba da Allah ya so da ya yoka a lokacin farko na annabi Adamu an yi ka wuce. Baka san ma annabi Muhammadun ba sai annabinka. Baka san ba da an zo ka da an yi ka cikin annabawa da suka taho, ga sunan ga sunan ga sunan duk. Allah ya ce ba zan yi ka ba. A wani lokaci Allah ya nufi yinka? A lokacin annabi Muhammadu. To ba a nan take ba. Baka san an yi wasu a lokacin annabi Muhammadu ba har sun yi zamani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma ba su sallama wa annabi Muhammadu ba. Allah ya ce ba kai ba ne. In ba kai ba ne. To baka san ba akwai waɗanda suka yi zamani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suka sallama masa suna tare da shi. Allah ya ce to ban so in yi ka a wannan lokacin ba, zan yi ka lokacin da yake da nisa da lokacin, kuma in yadda ka sallama masa da nisa. Subhanallah. Idan wanda ya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ba wanda Allah ya zana masa taɗewa ba, kana kallon mai magana da Allah, kana kallon hasken nubuwa da risala da muhabba da ta yaya ba za ka sallama annabi Muhammadu ba? Waye kai ne kai? To waɗannan shi sa sahabbai suka ɗauki karan farko wanda Wuce da shi. To amma mu mun zo lokacin bayan Annabi Muhammadu, ba mu zamani da shi ba, ba mu gan shi ba, sai sako muka tarar. Amma muke son sa sanda ko yana nan sai dai gaba zai yi, amma ba za mu takaita ba, hakan za mu so shi. To ka san wani abin burgewa? Subhanallah. Wallahi Annabi ya san mane masa wannan sa. Ya tara sahabbansa, ya ce: "Wadittu law anni ra'aytu ikhwani, ina ma dai zan ga 'yan uwana." Suka ce: "Wani 'yan uwanka ya Rasulullah? Ba mu ne 'yan uwanka ba?" Ya ce: "A a a a, ku sahabbai na sunan ku, 'yan uwana za su zo bayana, na hango su." Kamar sun ce: "Sifanta mana su, ya sifansu yake?" Ya ce: "Ya waddu ahaduhum law annahu bi ahlihi wa malihi law annahu ra'ani, ya waddu ahaduhum bi ahlihi wa malihi law annahu ra'ani." Sifarsu yadda take shine ɗayan su zai dinga burin ina ma duk uwa da kake so, uba da kake so, ɗa da kake so, dukiya da kake so, a share ta, a ce ga Annabi Muhammadu gaban ka. Kun ji sifarsu. Dan Allah, su waye ba mu ba? Waye uwa, waye uba, waye dan uwa, waye aboki, waye, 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 waye akan Annabi Muhammadu? Wannan bai ishe mu jin daɗi ba? To godiya da muke cewa mu ringa yi wa Allah cewa mu ne waɗannan, kuma ga alamomi da take nuna mu ne irin wannan zaman. To yan uwa, ni ba wani abu zan ce ba, kamar yadda na faɗa, kawai ina so in tunatar mana da musan kadamin da muke kai na zaɓin Allah da ya yi mana wanda ba kowa yi wa ba. To mu gode wa Allah da wannan. Allah ya raya irin wannan zama, zama da muke babban makaranta da babu da makaranta kamar ta, domin muna jin abubuwa waɗanda suke raya mutuntaka, domin babu wata mutuntaka in ba cikin Annabi ba. Duk wanda ya zama naƙisi a cikin mutuntakarsa a cikin Annabi, to shine naƙisi komin kamalarsa a komai. Wallahi ka kammala a ilimi, ka kammala a kuɗi, ka kammala a mulki, ka kammala a komai, ba ka kammala a Annabi Muhammadu ba, sunan ka naƙisu, ka tawaya. To muna fatan Allah ya ba mu kamala, wanda ita kamala ce da ba ta kammala. Kamala cikin Annabi ba ta da kammala. Menene ma'ana da wannan? Shine idan dai a cikin Annabi ne, to yi gudu, yi tafiya, nitsa a cikin duk abin da zai ƙara ka cikin sansa, duk ka gama nitsan kuma baka kai ba, to ai baka kammala ba. Kuma kai ta yin wannan haka mutu ba za ka kai ba, domin sai ka tashi ka gama za a.